Wato Alhaji Abba, na yi dogon nazari da tunani akan halin da Ummi za ta shiga bayan rasuwar matata. Ni ba mazauni ba ne, nakan bar gari in daɗe kai har ƙasan ma. Na tafiya nakan ɗauki dogon lokaci ban dawo ba. Sai na ga bai kamata a ce na bar Ummi ta yi zaman kaɗaici ba. Babu ni ba matata, wani irin zama za ta yi? Gashi tana karatu. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba saboda rashin makusantanta. Hakan kuma zai iya taɓa karatun nata. To shi ne nake ganin ba ni da wani amini da ya wuce ka duk duniya. Kai kaɗai na yarda da shi, kuma kai kaɗai zan iya baiwa amana. Wannan dalilin ne ya sa na ɗauko Ummi. Ga ta nan, na damƙa ta a hannunka amana. Duk abin da ya dace ka yi wa Ummi a rayuwa, ka yi mata. Wannan abin kamar ni ne na yanke mata hukunci a kowane irin lokaci idan ta yi laifi ko kuma ta yi abin yabawa. Na tabbatar da cewa na yarda da kai, shi yasa na ɗauko wannan amanar na danƙa ta a hannunka saboda na san ba za ka taɓa yi min musu akan wani abu da zan ɗora maka ba.
Ne, haka ne. Wato, da farko dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan matarka. Kuma ita ta kasance mariƙiyar ita Ummi. Wato, ni yau abin rana ce ta alfahari a gare ni. Na cewar ashe ina da amini da ya yarda da ni, wanda zai iya ban min amana ta mutum, musamman ma a ce ƙanwarsa a gidana, in tarbiyyantar da ita, in yi duk abin da na ga dama. Ha, wannan abin ya yi min daɗi. Wato Alhaji Adamu, ina ƙara gaya maka cewar zan riƙi Ummi cikin aminci. Zan yi mata duk wani gata da uba yake wa 'ya'yansa. Babban abin kuma ga 'ya'yana nan, ga uwata, kaga shi kenan ba za ta yi kewar rabuwa da matarka ba. Sai su zama ƙawaye sosai su ƙara shakuwa.
Ai Alhaji Abba, ko kokwanto ban yi ba. Yadda zan iya yi maka dole, haka za ka iya min dole. Amma wannan na musamman ne, shi yasa na ɗauko ƙafa na taho na shaida maka halin da ake ciki. Saboda ga 'yarka nan a cikin gidan nan, ba za ta yi zaman kaɗaici ba.
Ai babu komai, wannan amana zan riƙe ta insha Allahu. Ai ‘ya'yana ga su, ai yau in babu ni ba su da wani uba da ya wuce ka ai. Da haka duk abin da ya dace ne akan Ummi zan yi.
Ke kuma Ummi, ki riƙe amana. Kada ki yadda ki ɓata masa rai. Duk abin da ya yanke a kanki, kamar ni ne na yanke. Idan kika saba musu, ba zan taɓa yafe miki ba. Kin ji ko?
Insha Allahu yaya, za ka same ni mai biyayya akan duk abubuwan da ka faɗa.
Ummi, ki kwantar da hankalinki, nan gidanku ne. Feel at home, ki abin da kika ga dama. Hmm? Wata ga Ummi. Hmm? Allah ya samu dace, ga kanwa kun samu.
Insha Allah.
Hakika ba zan iya haɗiye ƙwalamata a kanki ba, Ummi. Dole sai na bi ta kowace hanya domin samun yardarki.
A'a. Kai kuma me zai sa ka zo ka zauna a cikin wannan daren? Har yanzu a ce baka kwanta ka yi bacci ba, Alhaji. Ya ci a ce a yanzu baccinka ya riga ya yi nisa.
Wallahi baccin ne bai zo ba. Abubuwa ne da yawa a cikin ƙwaƙwalwar, lissafe-lissafe ne. To shi yasa kawai da baccin bai zo ba sai na ce bara in dawo falo in ci gaba da ɗan nazarin nazarce-nazarce na in ga kuma ta ina zan kama. Amma dai kawai ina ɗan lissafi ne kawai.
To shikenan, ni ma ai baccin na ya riga ya katse. Sai in zauna in taya kan ya so mu ji yadda za a yi. A'a.
Me amfanin zama?
Kin ga shikenan ma. Ɗakin ga baccin ma ya zo. Ɗaki zan koma kawai a ci gaba da baccin nan.
Ka ma fara jin baccin? To ni ma bari in bi ka in so.
Ke ce matar so.
Umar! Umar!
Na'am mama.
Zo nan.
Mama.
Na'am. Umar, ina tsoron girman amana. Tun ranar da aka ce Ummi ta shigo cikin gidan nan, fargaba yake kama ni. Idan har muka sake a cikin gidan nan, zazzaɓi ko wani ciwo ko wani ɓacin rai ya samu Ummi a game da mu, wallahi Allah ba zai bar mu ba.
Haka ne mama, ni kaina ina fargabar wannan abin. Dan ina ji a raina ma, wa na fi ki fargaba haka.
To, tsoro nake kar mu ci amanarta. Saboda yarinya ce marainiya, idan har muka sake muka ci amanarta, wallahi Allah ba zai bar mu ba.
Gaskiya ne mama. Haƙƙin amanar yana kan baba. Kuma ni ma zan tsaya kai da fata wajen kare wannan haƙƙin amanar nata. Insha Allah ba za a ji kunya ba, mama.
Ya Allah, ina roƙonka, Allah ya sa kar a ci amanar yarinyar nan a cikin gidan nan. Allah ya sa mu rabu da yarinyar nan lafiya, yanda aka ba mu amana, Allah ya sa ta koma inda take amana lafiya.
Amin amin.
Amma abin yana bani fargaba da tsoro.
Nafisa, dan Allah dan Annabi ina roƙonki da ki ƙyale ni na rayuwata. Ki ƙyale ni yanzu bana da burin in ƙara yin soyayya. Da Allah ki ƙyale ni, ina roƙonki.
Don Allah Umar, ina roƙa ka kar ka ƙi karɓar soyayyata, ka tausaya wa zuciyata. Don Allah na roƙe ka.
What? Dakata ki ji na gaya miki. Tun da ke ba kya fahimta, ba ki san me kike ba. To bari in fito miki a mutum da gaya miki gaskiya, ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Duk wani mai son ki ma ba na son shi. Ki fita daga rayuwata, kar ki ƙara bibiya ta. Babu ni babu ke, dole ne. Na dai gaya miki daga yau sai yau.
Dakata. Abin da nake so na gaya maka, ba zan hana ka zartar da abin da zuciyarka take so ba wajen amsar soyayyata. Ni ma ba za ka hana ni zartar da abin da nake so ba. Na bayyana wa duniya asalin wane ne kai. Da ni da kai da Allah mun san wane ne kai, don duniya ba ta sani ba. Amma shi Allah da kuma ni mun san asalin Balbela. Domin ba fara ba ce, jikinta ne kawai fari. Zaɓi ɗaya cikin biyu, ko karɓar soyayyata ko feɗewa biri har wutsiyarsa.
Nafisa! Nafisa!